Ranka daɗe, bayan ƙarewar wa'adin mulkinka ka shiga gidan maza. Waɗanne ilimi za a iya cewa an samu dangane da wani al'amari?
Gidan A gidan yari.
Gidan kaso.
A wannan kasan Allah iya ɗora ma, Allahu akbar. Akwai annabawa ma sun yi wannan wahala. Balle ni ɗan adam. Babu komi, daidai ne, kuma na gode ma Allah. Allah da ya ɗauki ya ce mun zan yi wannan kamun, shi ne ya ce haka za a yi, kuma an ka yi shi, kuma na yarda na ce wannan abun na gode ma Allah. Allahu akbar, abun da yake gabanmu ya fi ƙarfin wannan. Wannan ba komi ba ne, daidai ne, Allah ne ya kaddara haka. Ɗan adam ban mu ɗora masa komi, don wato daga wajen Allah ne muke tsammani komi, shi ne yake yi, shi ne yake, in ba shi ɗan adam baya iya yi komi, Allah ne kawai.
Cikin minti 1 ko minti 2, wani sako kake da shi ga al'umman Nijar mazauna Nijar da kuma al'umman Nijar mazauna Najeriya da kuma al'umman Najeriya baki ɗaya?
To, saƙona shine na gaisuwa, shine na kuma roƙo zaman lafiya a cikin rayuwarmu da ƙasanmu da ƙasan Najeriya. Allah Ubangiji ka kawo mana lafiya, Allah ka yafe mana in mun yi laifi, muna roƙo Allah ka yafe mana, ka sauko mana lafiya, rayuwa kyaukyawa wanda take iya da mu da yaranmu mu rayu a cikin ƙasashenmu biyu ɗin nan, kuma da sauran ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen duniya, ko ina lafiya ta sauka, a komo kamar da, a ji daɗi. Allah iya ya yafe mana in mun yi laifi.
Ranka daɗe, muna godiya da aka samu dama aka tattauna da mu.
Ni ma ina godiya don wato kun kawo mana shaida kan cewa wannan shaidan Muhammadu, don in kana magana, kana maganan Hausa. To wannan shaida na gode ma shi profesan da ya duba kuma masana da sun ka rubuta cewa a cikin waɗannan mutanen da ya kamata a ba su shaida, Muhammadu shi ma a sa sunan shi. To wannan ɗin wai ina godiya mutuƙa, ina godiya mutuƙa da an ka tuna da ni, an ka kawo mun shi. Kuma yau alhamdulillahi a ƙasarmu nan Niger, albarkacin hulɗa da muke da mutanenmu a harshenmu, harshe na ƙasa da ake amfani da ita, to ana amfani mu a nan Nijar ƙwarai da aniya da Hausa. To muna dole mutanenmu kuma ko ina an kai Hausa ana jinka. Kuma shi mutane da nake soja ban ma yin Hausa da yawa, turanci muke yi. Amma da yake yanzu 'yan siyasa muke, to Hausar ce muke yi, turan ban ma yi da su. Don wato in kai musu magana a turanci kaman wato yaya banza ko, to shi ne wai muke Hausar. Ko mun gode.
Wannan al'amari da aka yi na sa ka ɗaya daga cikin waɗanda ƙungiyar wato harsunan marubutan harsunan Hausa na tarayyar Najeriya da Nijar suka girmama ka, suka baka kyauta, abu ne da aka ji daɗi a zuciya.
Daɗi na ji, daɗi na ji ƙwarai da aniya, don manya ne sun ka taru, sun ka zauna, sun ka yi lissafi, sun ka tuna da ni, sun ka sa sunana, dole in ji daɗi. Ai ba abun da za a iya a yi maka fiye da cikin dubu a tuna da kai, kai ma a sa sunanka, daɗi gare shi. To na gode musu kuma Allah.